بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن شاء الله za mu tashi daga aya ta 229, Suratul Baqara, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihin. A mun karanta wannan ko? Haka ne, ai mun karanta, afuwan. Ai ma baya na koma sosai sosai. Za mu tashi aya mai tan da 32 ne. Wai za tsallaktumun nisa fa balagan ajalahun. Wannan duk mun kar. Wa idza tsallaktumun nisa fa balagna ajalahunna. Na ɗauka mun gama maganar talaq shi ne kuma bai. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idza talaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf. Idan kuka saki mata suka kai ga ajalolinsu, karewan iddansu kenan. A baya mun karanta idan ajalinsu ya kai, muka ce ayan baya, wa idza talaqtumun nisa fa balagana ajalahunna fa amsikuhunna, muka ce fa balagana a nan ya ce yana nufin in sun kusa gamawa ne, amma a nan kuma yana nufin in sun gama ne. Wa idza talaqtumun nisa fa balagana ajalahunna, an alura ayoyin sun yi kama a farkon su, wancan yana nufin in sun kusa gamawa, tunda an ce fa amsikuhunna bi ma'ruf, wanda ke ba zai imsaki bi ma'ruf ba zai yi ba in idda ya kare, ana nufin kafin ya kare. Wannan ko in idan ya kare, to fa za ta adaruhunna an yanke na azwajihunna, kar ku hana su su auri mazajen su, idza taradaw bainahum bil ma'ruf, in sun yarjejeniya tsakanin su da abin da ya dace, ma'rufi da abin sani bis. Idan wato kenan aka saki mace ta gama iddanta, wanda yake nufin saki raji'i kenan, amma sai ya ƙyale har idan ya kare, sai ya zo ya shiga cikin masu bidan aure. To ku waliyan ita matan, kar ku hana su auren mazajensu da suka sake su har suka gama idda, in sun yarjejeniya a tsakaninsu. Za ta hunna yana nufin kar ku hana su, har ma daga nan wata kalma mustalaha ana ce da Hausa sukan ce mata adalo, wai adalo da yake Bahaushe shi ba yana ce mata la ne, sai ya ce alalo kawai, yana nufin wai an hana ta auren miji kenan, an mata alalo. To ba kar ku hana su auren mazajen su in sun yarjejeniya bayan idda ya ƙare, sai mijin ya zo yana da ɗan kuma zai sake aurenta. To ba sai a ce ba kai ka sake ta ba, sai a ce in dai sun yarda za su zo su ci gaba da aure. To masha Allah. Zalika yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Wannan ana abin da ake gaya muku wannan al'amarin kenan, Zalika yana koma ga wannan umarni da hani, ku yi kaza ku bar kaza, ku yi kaza ku yi bar kaza. Wannan a sha'anin aure da saki da idda da sauransu. To duk wannan ana muku wa'azi ne da shi. Ma ake wa'azi da shi? Man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani cikin ku da Allah da ranar lahira, shi ake masa wa'azi da shi. Wanda ya san cewa ya yarda Allah ta'ala shi ne ubangijinsa, shi yake bauta ma, kuma ya san cewa in ya mutu zai koma gare shi, kuma ya san Allah ta'ala in an bi shi yana sakamako ne, in an saba mashi kuma yana uquba ne. Saboda haka ya san wannan ba wani ne yake ba shi shawara ba, kuma ba dokoki ne da mutane suka zauna suka tsara ba, ba al'adun gargajiya ne ba, ba haka aka gada ba. Idan mutane suka tsara doka, kamar hukuma in ta yi doka, in aka saba, idan ta kama sai ta yi horo. Saboda haka tsoron in an kama za a yi horo yakan sa ya zama mutum sai ya guji saba ma hukuma in ta yi doka. To amma in bata kama shi ba shikenan ya wuce da shi, tunda ita ba shikenan sai ta gani take kamawa. In ɗan sanda bai ga mutum ba bai kama shi ba, shikenan an gama, sai wuce da sabon da yi. Amma idan Allah ne ya dokan fa, shi ana jin tsoron kada wani ya kama ne a nan duniya ma tun asali ba jin tsoron wani zai kamu. Amma wanda imani da ranar lahira ya san zai koma ga Allah, Allah kuma ta'ala zai yana sakamako, yana uquba. To ya san ba zai tsere ma Allah ba. Saboda haka wannan wa'azin shi ake ma, ya san cewa wannan addini ne. Nan yana cewa la tamna uhunna zulman an tazwiji, kar kwana su bisa zalunci kenan daga sake yin auren mazansu da suka sake su. To wannan aka ce wannan imma dai yana nufin an hana ya je yana biɗan auren matan da mazajensu suka sassake su suka ƙara idda ne, ko kuma yana nufin ainihin kar a hana an kar ainihin ya koma ya zama mai hidiba ga waliyan matar da ya saka ta kammala idda. Shi ne da ya fi kama, shi ne siyakin karatu abin da ya nuna kenan. Adalu kuma ya ce shi ne ma'anansa alhabsu wa tariq, kamewa da kuma kuntatawa, shi ne ake ce ma adal. Wato kar ku takura su, ku hana su, ku ce masu ba za su auri mazajen su ka aura. Wannan auliya da ake nufi. Don fakam da irin wannan idan wasu kan ga cewa hatta ma idan aka ce za a bi wani ƙa'ida sukan ɗauka kamar akwai walakanci a ciki. Na san abin da ya faru da wata da ainihin mijinta ya sake ta, aka ce ta idda a ɗakinta, sai su ‘yan uwanta suka ce ba ta da gidan ubanta ne, wannan walakanci har ina. To wannan ku alhali doka ne na Allah. To haka kuma ainihin idan ya zo yana hidiba bayan ya sake ta ta gama idda, za su ce to wannan walakanci ba za a yi mana ba. Ko da ita ta ce tana so, sai a ce ya sake ki, ki zauna hakki kama idda, sannan ya zo yana biɗan aure. Wannan walakanci har ina. To ki je wajen wani ya ɗaura maki aure, ba mu ba ne, kun ba wanda zai zo bikinki a dangi. To kar a yi hakan, shine ma'ana. Idan suka yi yarjejeniya tsakanin su ila taradal khuttab wan nisa taradau bainahum, idan suka yi yarjejeniya tsakanin su, tsakanin mai bidan aure din da su kuma matan da ake masu bidan aure, tunda ya zo da sigan jam'i ne, ana magana da muminai ne. Amma in muna son mu bance shi sosai, in muka tsoke shi muna magana da mutum ɗaya, za mu fi gane. Allah ta'ala yana hidabi ga dukkan muminai ne cewa ga abin da za ku yi. To abin nufi idan mijin ya zo wanda ya sake ta ta gama idda, saki raji'i, sai ya zo kuma ya shiga cikin masu biɗan aure, ita kuma ta yarda, Ta ga cewa da ainihin gara shi da ta san shi sarai da wanda bata sani ba. To shikenan. To kuma ko kuma dangi, kar ku ce wannan walakancin ba za ku ɗauke su, tun da yake dai su ma'auratan su ne za su yi auren su, kuma suka ce za su zauna. Zalikum azka lakum wa azhar. Wannan ma'ana ko yana koma ga wannan abin da aiki da wannan abin da aka ce muku ku yi, wanda aka ce muku bari in ya hada hadda wannan batun kar ku hana su auren mazajen su, da kuma abin da ya zo biyo baya wanda makaranta baya, dokoki daban-daban yi bari kan sha'anin aure da saki da idda. To duk wa'annan aiki da wa'annan ka'idodi, azka lakum wa azharu, shi ya fi tsarkaka gare ku, ma'ana ya fi amfani. Wa azharu, shi ya fi matsarkaka daga danas kenan da asa mai daga azantuttuka da zunubai. Shine duhur akan kai shi ga tsarki irin madi, kamar tsarkin jiki da sutura, ana ce mashi duhur. Amma zaka shi kuma tsarki na zuciya. To duka da muna ce mashi tsarki, amma ya fi tsarkakuwa, wato ya fi amfanuwa gare ku, lafiya lau a zakatan ku, kun yi abin da yake daidai. Kuma shi ya fi tsarkakuwa hatta a rayuwanku na yau da kullum, maimakon saba ma wannan dokan. Wannan shi ya fi maku a duniyan ku kenan ma, ballantana kuma a lahiran kuma. Kazalika kuma Allah ta'ala yana sakamako gobe kiyama ku. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ya san abin, ya sani, wato ya san abin da yake maslaha gare ku. Wa antum la ta'lamun, ku kuma ba ku sani ba saboda takaituwan ku. Shi dan adam ajizi ne, shi yana ganin abin da yake kila ya yi masa daidai ne, sai ya daɗe yana wani abu, sai ya ga ya haifar masa da waɗansu matsaloli, sai ya fasa ya koma ga wani. Ba kama da yawa haka nan masu wanda suke dokokinsu bisa gwaji da kuskure, su yi kuskure su gano kuskurensu su canza. Bayan an wani lokaci a gano wannan abin da ake yi, dokar nan da aka yi ba ta dace ba, ta haifar da matsaloli, sai kuma a canza ta, a sassauta ta, ko a tsaurara doka sai a ga ta kawo matsaloli, sai a sassauta. To mutum kenan wanda yake trial and error. To Allah ta'ala yana trial and error, yana gwadawa ne, in ya ga kuskure ya gyara, shi ya sani ne. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ya san abin da ke maslaha gare ku, duniyan ku da lahiran ku. Ku ko ba ku sani ba. Ko wani lokaci sai ku so abu kuma zai cutar da ku. Saboda haka duk abin da aka ce muku ku yi, ku yi shi ya fi muku alkhairi, shine mafita gare ku. To wani abu mamaki, waɗanda suke da wannan su ne suke koma su yi al'adu, al'adun kuma su ba su wahala, kuma su zo suna neman ya za a warware nan ne, al'adan kuma ya cakuɗe musu. Shi al'ada dama mutane sun saba suna abu ne. Na'am, idan shari'a bata ce kar a yi ba, halas, sai su yadda suka saba. Shine wani lokacin ma mukan ce bil ma'ruf, kamar yadda aka sani. Sannan yadda aka sani nan yana iya zama bisa al'ada, haka aka sani ake, amma ma'ana abin da ya dace bai saba ma shari'a ba. Amma inda al'ada suka karo da shari'a, shari'a za a bi ba al'ada. Wayannan dokoki wanda ke ba sai na koma na fafaɗe su ba, mun da ina muna karanta dangane da al'amarin aure da saki tun daga yas'alunaka yas'alunaka ɗin nan, ana ta faɗin za su tambaye ka dangane da kaza, ka ce kaza. To kaga ainihin za su tambaye ka dangane da giya da caca, za su tambaye ka dangane da marayu, za su tambaye ka dangane da mai haila, mace mai haila yaya ana iya kusantanta, aka ce a'a. Aka ce kuma kar ku rantsuwa da Allah domin ya zama shamakin aikata aikin alheri. Aka ce amma Allah baya kama ku da rantsuwan wargi sai dai wanda kuka yi niyya a zukatanku. Kuma ya ce ainihin masu mamata, masu ƙaurace ma matansu, to ana ba su dama wata 4.
Ga sunan, ga sunan kuma wanda aka sake su, matan da aka sake su, su kuma za su jira na tsarki uku. Gashi nan, gashi nan aka yi ƙa'idodin. Sannan aka ce kuma saki shi kuma ƙa'idansa biyu ne wanda ake a dawo. In an na uku ba dawowa, ba kome, sai ta auri wani. Sai dai in ta auri wani ne ya rabu da ita, sannan wancan mijin farko yana iya aurenta. To aka ce kuma idan mata kuka saki matanku suna idda, to in idan ya kusa karewa, ɗayan biyu, ko dai a dawo da ita da nufin za a yi zauna ne na aure, ko kuma a rabu in shi ya fi zama alheri. To kuma aka ce to in kuma an rabu ɗin idda ya ƙare, kar kuma a ce shi kenan ba za a sake ɗaura aure ba. In dai har sun yarda za su dawo su ci gaba da zama aure, a sake ɗaura aure. To duk waɗannan abubuwan da muka ambata da bayanansu kamar yadda aka yi, shawara ne ake baka. Wanda ke baka shawaran yana da kusur. Ka san wani yana baka shawara yana iya zama yana da takaita, ko kila ya baka gurguwar shawara. To Allah ne fa ke faɗa. Ya mai ɗin ke cewa la tattakhidhu ayatul lahi khudwa, kar ku ɗauki ayoyin Allah abin wasa. Har muka karanta jiya cewa Amirul Mu'minin ya cewa duk wanda ya karanta Alqur'ani ya shiga wuta, to yana cikin wanda suka ɗauki ayan Allah wargi. To wannan duk abin da ake muku wa'azin nan da shi, wanda ke muku wa'azin nan shi masani ne, wanda ya san ku, shi ya halicce ku, ya san abin da yake daidai gare ku, ya san abin da yake cutuwa gare ku, ya shimfiɗa muku ƙa'idodi wanda zai amfane ku, ya kautar da ku daga cutuwa. Amma ku ba ku sani ba, ko za ku ga wa'yansu abubuwa ko sun muku daidai ya zama sun cutar da ku. To ba dokokin sun ƙare ba ne, ana nan dai ana yi. Walwalidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. Iyaye mata za su shayar da 'ya'yansu shekaru 2 cikakku. Wannan ga wanda ya nufin cika shayarwa ɗin kenan. Wato wannan ya zo a babin saki ne, maganan saki ne. Saboda haka ma sai ake ganin ana nufin to wanda aka sake su ne. Nan kama ya ce na farko walwalidatu yurdi'ina auladahunna, an ce iyaye mata za su shayar da 'ya'yansu, za su yurdi'ina ainihin an ce ainihin amma kamar an ce suna shayarwa ne, yurdi'ina suna shayarwa ne, amma ya zo labari ne ya zo da ma'anan umarni, ma'ana su shayar. Ba yana ba da labarin cewa suna shayarwa ba ne, su shayar yawa. To kuma umarni ƙarfa, domin magana ta taso, to umarnin nan yana nufin wajibi ne, aka ce al'amarin da aka ƙarfafa shi. To kuma aka ce to wannan yana nufin wanda aka sake ta ne, aka ce wannan ya haɗa da hadda wanda ba aka saka ba, har wanda take cikin gidan mijinta, in ta haifi yaro a gidan miji, tana ita za ta shayar da shi har shekara 2 cikakku, in an nufin cika shayarwa ne. Wasu kuma su ce a wannan dai maganan mutassi ne da wanda mudallaka, wanda aka sake su ake magana. Na wanda aka mace in tana gidan miji, tana gidan mijinta sai ta haihu, maganan shayar da yaro bai taso ba, ko ita za ta shayar da yaronta. Ana magana in an rabu ne. To amma kuma har wala wannan maganan da in muna karanta za mu ga cewa wani lokaci yana nufin waɗanda aka saka, wani lokaci kuma yana nufin ma wanda ba a saka ba. Saboda haka mun zo babin shayarwa za mu ga cewa da wannan ayan da aka fi hujja wajen shayarwa hatta a cikin isma. Za ce mace a cikin isma ita take shayar da ɗanta da ta haifa.
A cikin Kafi daga Imam Sadiq alayhi salam ya ce ba a tilastawa ɗiya akan shayar da yaro, amma ana iya tilasta ba ummul walad. Wato ko da aka ce yurdi'ina nan, to an ce to za su shayar wujuban ne yake nufi ko yaya ne? An ƙarfafa shi ne. To a nan ya ce to amma ba za a iya tilasta ma ɗiya ba, ana iya tilasta ma ummul walad, kuyanga ce ita ta haihu sai a ce to ita za ta shayar. Domin ainihin nonon uwa shi ya fi ga jariri. To kuma su ya gabata a al'adan su Larabawa, ban san ko hayin suna riƙe da wani al'adan ba. Akwai wasu mata wanda suke da matsayi, saboda girman matsayinsu su ba su shayar da yayansu. Ta fi ƙarfin ta shayar, kamar tana ganin aiki ne na bayi, kai ta ko kuma aikin wanda aka ɗauka su hidima ne, ta ba za ta renon jariri ba. In ta haihu aka gama aka sai a tafi da shi can ai ta reno. To su a wurin su kamar matsayinta bai kamata ta shayar ba, kuma al'ada ce a wajensu. Na san ban mun wannan ba mu da wani al'adar, ballantana ya dame mu. To sannan kuma aka ce kuma a lokacin su har ma suna da waɗansu mata zaunannu wanda su suna al'ada business ɗinsu shine na shayarwa. Har lokacin da aka haifi manzon Allah an ce ainihin an ba da labarin jariri a Bahashimi gashi na an haifa, sai mata masu biɗan jariri reno su suka kamo hanya. Aka ce ainihin alfadaran Halimatu Sa'adiya sai ta yi gudun da ba taɓa ganin ta yi gudu ranar, sai ta tsere masauran ta iso. Abdulmuttalib ya ce a suna ta ga mashi, sai ce ita kuwa aka nuna mashi a mafarki sai ya bata. To su har manzon da an rene shi ne, wai kuma suna cewa reno a ƙauye ya fi, wai yaro ya fi hazaka in ya girma a ƙauye. Wannan al'ada ce. Saboda haka ne ma ainihin shi wannan manzon an rene shi ne a Banu Su'ad, ƙauye ne kusa da Makka. Wannan ita Halimatu Sa'adiya ta rene shi. To ka gani tun da su wani zaunan na abu ne a wurin su, idan mace tana da wani matsayi ita ba ta reno. To amma nan abin da ya nuna ainihin uwa ita fi tafi cancanta da ta yi reno. Uwa mahaifiya, walwalidatu yurdi'na auladahunna. A cikin an samu hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi, nan ya kawo shi babu isnadi, yace laysa lisabiyin labanun khairun min labani ummi. Ya jariri bai da nono da ya fi nonon uwansa alkhairi. A cikin Kafi da Faƙi daga Amirul Mu'minin alaihi salam yana cewa ma min labanin rudi'a bihi sabiyu a'zamu barakatan alaihi min labani ummi. Babu nono da aka shayar da jariri da shi wanda ya fi albarka fiye da nonon uwarsa. A wani ƙauli an ce ana yana iya zama wajibi ma akan su mata su raini yaransu. Kamar a ce in ta kama shi jaririn ba zai iya rayuwa ba in ba uwarsa ta rene shi ba, ko zai cutu in ba uwarsa ta rene shi ba, ko kuma baya karɓan wani nono wanda zai rayu da shi in ba nonon uwarsa ba, to zai zama wajibi a haƙƙinta. Ala ayi halin, in muka zo babin hukunci sai mu ce wannan habar da aka ce ya zo da ma'anan umarni ne, umarni da wajibi ne ko irshadi ne. To akwai umarni iri-iri. Akwai wani umarni da ake ce mishi maulawi. Maula azza wa jalla ya ce ka yi, to ya zama lazim.
Akwai shi kuma Maula azza wajalla yana wani irin umarnin kuma ana ce mashi irshadi, ya shiryar da kai ga abin da yake shi ya fi maka, amma kuma ya rage maka. Fuqaha suna ba da misali misalsalai dangane da irin sa ce kamar al misali al'amari irshadi shine kamar irin wanda likita zai ce maka kamar kana mura ya ce ka kiyayi ruwan firij mai sanyi masala. In ka sha sai mai wa ko ya ƙara muran ko kuma ya ƙara ya daɗe ba a warke ba, amma kuma dai ba haramun ba ne, sai dai zai cuta. To shi wannan ma shi ma irshadi ne. Na'am, an ƙarfafa cewa iyaye mata su shayar, amma kuma dai bai kai haddin a ce wujuban ba. Amma sai a wani nau'in yana iya zama wujuba, shine in ya zama ba zai baya karɓan nonon wata in ba uwarsa ba. To kuma ainihin an sami ruwaya dangane da wajen shayarwa daban-daban akan kiyaye batun shayarwa ɗin nan, duk nono na bin yakan bi jini. Nan a cikin Kafi da isnadinsa daga Abi Saba Alkinani daga Abi Abdullah alaihi salam ya ce na tambaye shi dangane da faɗin oho, wannan wani abu ne nake ban karanta ba, ina neman karanta muku aya, amma bari in karanta aya gaba ɗaya tukun sai in iya karanto ruwaya ɗin. Don na faɗi walwala ta yurdu ina aula da hunna haulaini kamilain kawai liman arada an yutimma rada'a. Yau to kaga wannan ma shi ma karina ce da ta yi sarfin wajibci ɗin, tunda ta ce ga wanda yake nufin cika raino. Haulaini kamilaini nan wujuban ne, sai ce liman arada an yutimma rada'a. Wato wannan hukunci ga wanda ya so cikon raino ne. Domin nafakan yaro yana kan mahaifinsa ne. To kuma wannan an iyakance mafi yawan raino kenan shekara 2, shi yasa aka ce liman arada an yutimma rada'a. Daga nan ne ma ainihin da wannan ayan da kuma wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, in aka gwama su aka ce nan Allah ta'ala ce walwala la turiduna awladuhunna hawlaini kamilain. Wani wuri kuma Allah ta'ala ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, da ɗauka da cikinsa da shayar da shi wata 30 ne. Ta nan aka haulaini kamilai ne wata 24, sai ya rage wata 6, sai aka ce shine akallan ciki kenan wata 6. To don haka ainihin wanda ya so ya cika, don kamar da zai zo ana iya yarjejeniya akan a rage. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. To kaga wannan yana batun wanda aka saka ne, ya kuma hau kan wanda aka haifa masa, azurta su ma'anan ciyar da su da tufatar da su da ma'arufi, kamar yadda aka sani, bisa yadda ya dace da matsayin shi da matsayinta ita uwar. To wannan kenan kaga wannan wa alal mauludi lahu rizquhunna yana nuna maka lalle ana batun matan da aka saka ne, don wanda take cikin isma ba a batun dama, wanda take gidan aure ɗaukar ɗawainiyanta dama yana kan mijinta. To sai aka ce ainihin wanda aka haifa masa, ba a ce miji ba, ana iya cewa miji, sai aka ce wanda aka haifa masa, tun da wanda aka haifa masa yana iya zama ba shi ne ma mijin ba. Saboda mene? Misali ya sake ta, ta gama iddanta, Da haife ɗanta matsala, in ta ya sake tana da ciki sai ta haife ɗanta, idda ya ƙare, sai shi kenan ta je ta yi aure. To jaririn namijinta ne da ta aura na biyu ya zama na mauludi lahu, wanda aka haifa masa. Shi ya sa ma maganar mauludi lahu ya zo, ba a ce mijinta ba, don mijinta yana iya zama ba shine uban yaron ba. To shi yasa aka ce wanda aka haifa masa ba na uban yaron shi. Wannan kuma ana cewa da wannan hujja aka ce aka san cewa nasaba yana komawa ya zuwa ga uba ne. Kuma dalilin da ya ce bai ce mauludu lahu saboda bai ce alal azwaj ba, saboda ba lale yanzu yana mutum, ba lale shi wanda ke aurenta ya zama shine uban yaron ba. Kuma wannan ya nuna hukuncin wanda aka saka ne. Duk mace in tana cikin isma, ciyar da ita da shayar da ita. Rizquhunna yana nufin na abubuwan ciyarwa, kiswa kuma yana nufin tufatarwa. Ciyar da ita, tufatar da ita ya hau kan wanda aka haifa masa. Bil ma'ruf, bisa abin sani a yadda aka saba a wajensu, daidai matsayin shi da matsayinta, daidai gwargwado, irin abincin da ya dace da ta ci da kuma irin tufafin da ya kamata ta sa, to yana kansa ne duk da an rabu. Ma'ana an rabu ta haihu, to amma shayar da yaron yana kan uwa. To amma lokacin da take shayar da yaron nan, to cinta da shanta da tufanta yana kan uban yaron ne. Kuma yaya gwargwadon ci da sha ɗin, yaya gwargwadon sutura ɗin, bil ma'ruf, bisa abin sani. Abin sani a nan, abin da aka abin sani bisa shari'a da al'ada. Al'adar mutane a matsayinta kamar ita yaya, kamar nawa ya ishe ta a wata, takan ci miliyan ko rabi ko ma ko ɗan 60,000 ma ishe ta. To haka yadda dai aka saba, daidai gwargwadon shi matsayin shi da nata, matsayin shi da nata shine ma'ruf, abin sani, ba a ƙayyade mishi aka ce kaza ne ba, daidai matsayin shi da matsayinta. To wannan yana nufin kenan idan aka saki mace tana da ciki, in ta haihu, to rainon da za ta yi ɗin akan uban yaron, hatta abin da za ta rayu ta ci ta sha da suturanta duk akan uban yaron. To wannan kenan an arabu kenan. To ina kuma ga in kuma tana gidan aure ne fa? In tana gidan aure ne fa, ai wannan ma ba sai an faɗa ba ko? In tana gidan mijinta ne, dama nafakanta yana kan mijinta, da kiswa ɗinta yana kan mijinta, hakanan kuma ɗaukan ɗawainin yaronsa duk yana kansa ne. Da aka ce bil ma'ruf, sai Allah ta'ala ce la tukallafu nafsun illa wus'aha, ba a kallafa ma rai sai abin daidai yalwanta. Wato kaga da aka ce ma'rufi ɗin nan daidai gwargwadon halin su biyun kenan, shi mijin da matan, da matsayin matan da matsayin mijin. Su amma za a cewa dole a kallafa ma shi uba abin da ba zai iya ba. La tukallafu nafsun illa wus'aha, wannan hukunci ne shamili, sawa'un a nan ne ko a wani wuri ko a ina ma. La tukallafu nafsun illa wus'aha, ba a kallafa mara sai a daidai gwargwadon yalwanta abin da take iyawa kenan. Ma'ana bai nan da yake ya zo a nan babin shayarwa ne, ba zai cancanta ba kenan ga mace ta kallafa ma miji abin da ba zai iya ba.
Alhali shi ba zai iya ɗaukan wani kaci, kamar ta ce ita sai an ba ta kaza a kowane wata, alhali shi kuma ba zai iya ba, daidai gwargwadon abin da zai iya, ba wanda yake so ya yi ba. Shi yasa waɗannan dokoki da muke karantawa ainihin kamata ya zama ana zartar da su ne, ba ana ba mutum shawara ne in ya ga dama ya yi ko in bai ga dama ya bari ba. Ya kamata ya zama hukuma na zartar da su, ana zartar da su ne ta yadda za a sa mutum ya yi dole. Kamar misali idan ya yi saki, aka ainihin aka ce baya ba da nafaka, sai a kallafa mishi cewa kaza zai bayar, amma ba za tilasta mishi abin da ba zai iya ba. Kamar misali yana da albashi, sai a ce a bashi ma'aikata a bashi rabi, a ba matan rabi, halas. Ko a bashi 1/3, a bata 2/3, an gama. Ko in yana da ajiya a banki, a ce banki ya kawo, ko kuma a hana shi karɓan wani adadin abu. Haka nan dole ne zama doka ana zartarwa ne, in ba haka ba sai kowa abin da ya ga dama. Shine ma'anan shari'a, ai ana zartarwa ne. Zan su mutane sun ɗau da yake an zama kara zuba kawai, kowa ne yana abin da ya ga dama ne kawai shi ke. Wa alal warisi afwan, la tudara walidatun bi waladiha wala mauludun lahu bi walidi. Ba a cutar da mahaifiya da ɗanta, ba kuma a cutar da mahaifi da ɗansa. Yawa, ko da aka ce ainihin kaga la tukallafu nafsin illa wus'aha ɗin nan, kaga wannan ya fassara shi, ba a cutar da mahaifi da mahaifiya, ba a cutar da mahaifiya da ɗanta, kamar a kallafa mata a ce to lalle ta shayar da shi kuma kaza za a bata, ko kuma a cutar da mahaifi a ce dole a kallafa masa kaza. Wa alal warith mithlu zalik, a ya hau kan magaji kuma shigen wannan, shigen abin da ya hau kan wanda aka haifa masa. Idan muƙaddara shi wanda ya saki ɗin ya rasu, ko kuma muƙaddara ya ma mutu, ta yi idda, iddan wafati, ya zama kuma tana da ciki, da sannu za mu karanta yadda ake wannan idda ɗin. To in ta haife yanzu, ta haifi ɗa, alhali mijin ya riga ya rasu, to yanzu ɗan nan an ce uba ne zai ɗauki takalifansa, to ba uba, to ya hau kan wane? Ya hau kan magaji. Ma'ana idan mahaifin yaron ya rasu, ya bar yaro, ya kuma bar dukiya, to ladan mai shayarwa za a fitar ne daga kason wannan jariri wanda ake shayarwa. Mai shayarwan uwarsa ce ko ba uwarsa ba? Don abin da muka faɗi na cewa walwa da za ta yurdi da wala da hunna haulai na kama ya nuna maka akwai yiwuwan kuma su shayar ba iyaye ba. Yana iya wanda take shayarwan daban take da mahaifiya, to ita ma in tana shayarwan, kiswa ɗinta da ma'akula ɗinta yana kan wani wanda aka haifa masa, uban yaro ma. Saboda haka ladan raino ɗin yana da ɗaukar ɗawainiyanta yana kan uban yaro. To haka nan kuma idan wani ne ke shayarwan ba uwan ba, shi kamar da ya hau kan mahaifi haka yake haihuwa kan magaji. Amma na yana cewa idan yaro yana da kasonsa, da kasonsa za a yi, ba yana nufin wanda ya gaji warisi. Idan yaro ya rasu, idan uba ya rasu ka ya bari jariri yana da dukiya, ba ana cire mai yaron kasonsa ba? Eh mana, hadda na ciki ma ana cire masa. In za a raba gado, ana rabo da na ciki. Idan aka haife sai a sa a bashi kasonsa. A lokacin a dacen ana nuna cewa idan ya jariri yana ciki ana aje masa Rabon tagwaye ne, idan an haifi ɗaya shi kenan sai a dawo da ɗayan a raba. Don akwai ihtimalin ya zama tagwaye maza ko tagwaye mata. Amma yanzu wannan lokaci namu muna iya tsallake wannan, saboda mu ana iya zuwa a gano ma me yake cikin, kuma namiji ne ko mace, kuma ana iya ajiye masa kasonsa. Wajen wannan ne na son karanto muku wa'insu ruwayoyi, na ga cewa ba mu kawo ga karatun ba tukuna. Ba a cutar da uwa da ɗanta kamar yadda kuma ba a cutar da uba da ɗansa. An sami ruwaya daga Abu Saba Alkinani, ya ce na tambayi Abu Abdullah alayhi salam dangane da wannan aya, sai ya ce da ni ainihin shayarwa yakan zama sanadiyan hujjan da yakan sa wasu mata su ƙiyarda su sadu da mazajensu. To kuma kun ga wannan hukuncin ya zama har ya hada da wadda take cikin aure kenan. Ya ce ainihin idan miji ya kusanci matarsa sai ta ce da shi la ada'aka inni akhafu an ahmila an ahbalaka fa aqtula waladi hadha alladhi arda'uhu. Sai idan miji ya kusanci matar sai ta ce a ba zan yadda ba, ni na jin tsoron kada in ɗauki ciki in kashe wannan yaron da nake shayarwa, ma'ana ya rasa nono. Saboda haka kuma har wala yau kuma mace takan je ga mijinta ta kira shi ga kanta, ya ce a ina jin tsoron kan sadu da ke ki sami ciki, ya zama wannan yaron kuma ya galabaita. Sai Allah azza wa jalla ya hana a cutar da miji ya cutar da matarsa ko matarsa ta cutar da mijin. To kuma a tafsirin Ƙummi shi ma akwai shigen irin wannan ruwaya ta wata hanya daban daga Halbi, shi ma daga Abi Abdullah, cewa da can wato kenan wannan kaga a isma kenan, ba asban da aka saka ba kenan. La tudara walidatun bi waladiha wala mawludun lahu bi waladihi, sawa'un a isma ne ko a wajen isma. Amma wannan abin da makaranta ya nuna a cikin isma ne, ma'ana a cikin aure. Ana ce mace tana cikin isma, ma'ana tana cikin aure, don katanga ne shi auren. To idan sun kasance ainihin idan mace tana shayarwa sai ya zama na ita tana, yakan kasance ko ya zama mace tana jin tsoron mijinta a lokacin da take shayarwa, ko shi kuma yana jin tsoro. Don akwai wasu al'adu ma wajen mu nan mutanen mu da suna yi, ban san ko yanzu ma suna yi, cewa lalle in mace tana shayarwa ba a kusantar ta. Su kaman ya zama zaunannen al'ada ne kawai shi kenan. Ko da yake su al'ada suna wa'insu abubuwa wanda suka saba ka'ida, suna ce masa jego, tana wani abu shi jego. In ka shiga ɗakin mai jego sai ka doɗa hancinka saboda abubuwan da za ka yi. Saboda haka ma ainihin su abubuwa ne dai da nono ne da yake zuba a kyallaye ba a wankewa, da abubuwan da jaririn yake da sauransu. Saboda haka sai a ƙaurace mata sai ta gama raino. Wannan bai zama cutarwa ba. Saka kuma ainihin tana iya ya zama ita aka cutar ko shi aka cutar. Shi al misali in shi ke da buƙata matan ta ce bata yadda ba, ko kuma ita take buƙata mijin ya ce bai yadda ba. Shine la tudara wa da dun walad. Har wala shigen irin wannan a Majma'ul Bayan da nasa isnadin ya ce an rawaito daga Sayyidaini Albaqir wa Sadiq alaihi assalam, ce la tudara walidatun bi an yatruka jima'uha khawfa al-hamli li ajal waladiha al-murtadi, wala mawludu fi waladihi la tamta'u nafsaha min al-abbi khawfa al-hamli fa yadurru dhalika bil ab. Yace ainihin ba za a cutar da uwa ba Ya zama kenan an kita saduwa da ita domin tsoron kada ta ɗauki ciki, yaron da take shayarwa ya zama ya cutu, ko kuma a cutar da uba in ya biɗa matar ta ce ita ba ta yarda ba saboda tana jin tsoron ɗaukan ciki. To a cikin Kafi shi ma shigen irin wannan daga wannan shi kuma Asbal Kinani, shigen wanda makaranta baya daga Abi Abdullahi alaihi salam, ya ce idan mutum ya saki matarsa tana da ciki, shi zai ɗauki ɗawainiyanta har ta haihu. Idan ta haihu, shi zai biya ladan ciyar da ita, ladanta na shayarwa, sai dai in ya sami wanda zai ciyar, wanda zai shayar da jaririn wanda ya fi arha, kuma in ita ta yarda da wannan ladan. Amma ita ta yarda da wannan ladan, ita tafi cancanta da shi. Wato kenan idan tana da ciki aka sake ta, to lokacin da take da cikin har ta haihu, ɗawainiyanta yana kan mijin da ya sake ta. To in kuma ta haihu, to shayarwa, amma shayarwar nan bai zama lazim ita za ta yi ba. Saboda haka in ita za ta yi, zai biya ta ladan shayarwa. In kun ba ita za ta yi ba, zai biya wanda za ta shayar. Idan kuma ta kallafa kuɗi mai yawan gaske na shayarwa, ya samu ya bayar a inda ya ga ya fi mashi sauƙi. Amma in ta yarda da mai sauƙin ma, to ita ce aula da shi. Shi ne shi yin irin wannan har wala yau a Kafi daga Abi Abdullahi alaihi salam ya ce mai ciki wanda aka sake ta, mijinta zai ciyar da ita har ta haihu. In ta haihu, ita tafi cancanta da rainon jaririnta na abin da za ta karɓa daga gare shi na lada, domin Allah ta'ala yana cewa la tudara walidatun waladiha wala mauludu lahu bi waladihi wa alal warithi mithlu zalik. Yace mace ta kasance takan ɗage hannunta ya zuwa ga mijinta in ya so saduwa da ita, sai ta ce la, ba sai ta ce ni ba zan ƙyale ka ba saboda ina tsoron kan ɗauki ciki akan wannan yaron nawa da nake shayarwa kenan. Ko kuma shi kuma miji ya ce ma matarsa ba zan sadu da ke ba saboda ina tsoron kada ki ɗauki ciki in kashe wannan yaron, ma'ana in kwantata masa ke. To sai Allah ta'ala ya hana wannan, ya ce la tadara walidatun bi waladiha wala mauludun lahu bi waladi. Na ji akwai inda na karanta batun nonon uwa kuma, amma dai wanda na karanta muku ya wadata, don akwai inda Amirul Mu'minin ke cewa ainihin a lura da wani nono yana bin jini. Afuwa. To ban ga wurin ba, don akwai inda ke nuna cewa ainihin lallai nono na bin jini, don haka za a lura hatta da ɗabi'a. Kilan gan shi a wani wuri inda yake cewa ainihin mace in tana da wani nau'in ciwo ko wani irin mummunan hali, ba a barinta ta shayar. To ban ga wurin yau, to na ga gurin yanzu. A cikin Uyun Ahbar Rida da isnadinsa ya zuwa Imam Rida alaihi salam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce la tastardi'ul hamqa Walal amsha fa innal labana ya ta'addi. Kar ku ba da shayarwanku ga hamka. Hamka su ne, hamka ita ce mai homu shi ne wauta ko in mace tana wauta, namiji ana ce mashi wawa ne, mace mai za a ce mata? Wawiya. To shi kenan, ba a ba me ake ce mata? Wawiya. To shi kenan, to haka kuka ce hamka kenan, ba a ba to sakarya, ba ba sakarya reno. Haka kuma amsha. Amsha kuma ita ce wadda take ciwon ido, wani irin nau'in ciwon ido da yakan riƙa galiba yakan riƙa zubar da ruwa, wadda ganinta ya rauni, ido na zuban ruwa. Ciwo ne yakan zama haka, wasu na da shi da'iman ido na zubar da ruwa kuma ba ta gani sosai. To ita ma ba ta shawa. Ya ce fa inna labana ya ta'addi, nono yana zarbabi, wato yana zarcewa daga mai shayarwa zuwa abin da ake shayarwa. Har wala da isnadinsa a cikin Uyun Abar da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce laysa lisabi labanun khairun min laban ummi. Wannan mun karanta a cikin a baya a cikin Hisal. Kuma cikin abubuwan da Amirul Mu'minin alaihi salam ya sanar da sahabbansa, ya ce kuma ku kiyayi ga yaranku daga nonon mai shishigi, mace mai shishigi, kamar mace wanda aka santa tana mazinaciya ce, a waya zubillah, an santa fasika ce, kar a bata reno. Hakanan kuma majanuniya, domin nono yana ta'adda, ma'ana yana zarɓaɓi, ya zarce daga mai shayarwa zuwa wanda ake shayarwa. Saboda haka kenan wato to in ko haka nan ne, to nonon saniya kuma fa kar a ga yaro yana wani abu kamar sa. Lalle shi ma ana cewa lalle shekarun biyun farko na jariri a kiyaye ba shi nonon saniya, kila ya shiga wa'yansu ɗabi'o'i ko irin na akuya ko irin na sani. Saboda haka daidai shekarun shayarwa ɗin nan nonon uwa shi ya fi alkhairi. In kuma har wata za ta shayar ne, to amma ya zama an kiyaye cewa ainihin mutumiyan kirki ce in za ta shayar da jariri. Da yake mu anan ba mu da wani al'adan kai reno, ya yi har yanzu Laraba suna yi, amma mu ba mu da shi. So mu lafiya lau, mu iyayen da suka haihu su suke shayarwa. In kaga wata tana shayarwa, to lalle sai dai uwa ta mutu, sai uwa ta mutu ne shi ta bar jariri, shine akan nemi ko na tata uwar ko wata ta shayar. Amma ba haka nan kawai ba a ba da nono, a ba da jariri a ce wata ta shayar. Ba mu da wannan al'adar. Suna mai ya zama da sauƙi, amma al'adar Laraba ina jihayin suna yi na cewa su suna da masu shayarwa, su sun ɗauka ɗaukaka ne a ce mace ita ba ta shayar. Saboda haka ainihin za ka ga ruwayoyi daban-daban akan tasirin masu shayarwa yadda aka samu a ɗabi'an jariri. Kamar akwai wani kisan wani babban malami wanda ainihin aka ce ainihin an rataye shi ne, hukuma ta rataye shi, aka zarge shi, aka ce ɗansa zai je ya tafi ya tafa, an zarge babansa. Sai aka ce ai da aka shafa sai aka ga wata mata lalatacciya ita zo ta rene shi, saboda haka nonon ta ya bi. To kuma har wala yau ainihin ga abubuwa da dama, hatta abin da ake ci ya zama na halas yana gudana ga nono har wala yau. Ga wannan mu bar wannan a babin rada'a insha Allah. Babin rada'a za ka an ce a kiyaye lalle lalle wanda za ta sha ta zama musulma, ta zama kuma mai kiyaye addini, mai kyakkyawan ɗabi'a. In har ya zama dole ba za a sami musulma ba, bai kitabiya na yi, amma dole a hana ta shan giya da cin naman alade, don zai tasiri.
To kuma har wala lalle sun nuna cewa har wala yana da kyau jariri daga shekara 2 a kiyaye bashi nonon dabbobi. Amma bayan shekara 2 ba ko bayan, domin wannan baya tasiri. Yanzu don ka sha nonon saniya ba wani abin da zai faru, amma jariri in ya girma da shi yana iya mashi tasiri. To fa in arada fisalan an taradin minhuma wata shawurin fala junaha alaihima. Idan suka so yaye, fisal shine ma ce daga fasa rabawa da larabci, raba yaro da nono kenan, shine mukan ce an yaye shi, akan ce mashi kuma fitam har wala. In an so raba shi da nono a yaye shi kenan, an taradin bisa yarjejeniya minhuma daga su biyu, uba da uwa kenan, wata shawarin da shawara suka shawarta ko dai mu cire yaron ne a nuna ne a nono tun bai kai shekara 2 ba kenan, fala junaha alaihim, ba laifi gare su, ana iya raba shi da nonon kafin shekara ya cika in shi ne maslaha. Yawa, in shi ne maslaha ga yaron kenan, kafin haulaini kamilaini. Shi ma wannan akwai magana da wajen malamai sun magana akan cewa tun da aka ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, a nan aka sami akallan ciki wata 6, tun da an ce haulaini kamilaini ne ainihin shayarwa haulaini kamilaini wata 24. In ka ɗebe 24 cikin 30 saura 6 shine akallan ciki. To kuma sai suka ce to wannan akallan ciki ne, amma galiba ba da wata 6 ake haihuwa ba, galiba akan haihu ciki na da wata 9 ne mafi yawa. Mafi yawan haihuwa wata 9 ne. To saboda haka idan wata 9 aka yi fa sannan aka haifi jaririn, to kaga idan aka ce hamduhu wa fisaluhu salasuna shahara, to cikin 30 nan nawa za a ɗebe na ciki? 9. To aka ɗebe 9 saura nawa? 21. To wasu malamai sun ce 20 taradin tashawarin wata radin ɗin nan bayan wata 21 ne. Idan aka yi wata 21 ana shayar da jariri, to sai an cika sa sauran wata 3 ko a cire shi. To ana iya cewa to a cire shi, amma ba a ce ana yin tashawur bayan wata 6 ba. Yaron nan ko a yayi shi ne watan 6 fa yana shan nono a yayi, to wannan bai zai zama maslaha ga yaron ba. Amma in ya kai kaman wata 21, to ba laifi a fasa shayar da shi. Na wani lokaci yakan zama idan tana cikin shayarwa sai ta sami ciki, yakan zamo cewa ainihin shirin nono ɗin, don mace in tana da ciki nono ɗin yakan fara shiryawa kafin fitowar jariri. Sai ya zama shi an ce shi kuma nonon wannan na farko ɗin nan kamar magani ne ga jariri. Wannan kuma ya nuna wannan binciken masana su gano cewa nonon farko na jariri in na uwa wanda in ta haihu wannan magani ne, yana raba shi da cututtuka da yawan gaske. Saboda haka da cikin ya kai wani mikidari, to shi wannan abin da ke tattara iwar na nonon farkon zai fara tattaruwa. To in tana shayar da wani jariri sai tsotsa wannan, kaga an hana ma wancan jaririn samun wannan magani. Ana iya cewa to tun da dai yanzu ciki ya fara ɗauwa ko a fasa ne a aje wannan, to shi ma ana iya yin haka. Amma ala ayi halin mura'atin maslahan wa za a duba, maslahan uba ko na uwa ko na jariri? Na jariri. Shawaran za a yi bisa maslahan jariri. In ya zama za a cutar da jariri bai zama shawaran arziki ba. Kamar idan uba ya ce kai na gaji da ba da kuɗi, ko dai a yayi shi ne huta, ko kuma ita ta ce kai shayarwar nan fa ya ishe ni, ko in aje ne in huta, maslahan ta kenan, wancan kuma maslahansa. To jaririn fa Shi nonon yana amfaninsa ko ya wadata ga barin nonon? Idan nonon har yanzu yana amfaninsa kuma aka bari zai cutu, to shawara bai taso ba ana ko ba lura ba. Ana nufin shawarar nan a ƙasa da shekara 2 ne ake nufi, kuma kamar yadda malamai suke cewa ma a ƙasa da wata 21 ne. Wa in aradtum an tastardu'u auladakum fala junaha alaikum idza sallamtum ma ataytum bil ma'ruf. To in kuma kuka so ku ba da rainon jariranku ga wasu matan kenan, ba iyayensu ba, wanda suka haife su ba, to shi ma ba laifi gare ku in kuka ba su ladan su bisa abin sani, ma'arufi kenan. Wato ba laifi ga iyaye kenan su ba da renon jariransu ga waɗansu ba iyayen da suka haife su ba. Idan idza sallamtum ma ataitum, nan ya fassara shi da ce idza antum sallamtum bi anna al umma aula wa ahaq bi shari'ata an tarda bima radiyat bihi ghayruha min al ajri aw at tabarru'i al majani. To ya ce wannan abin nufi shine ainihin idan kun sallama cewa uwa fa tafi cancanta ta shayar, kuma ita kuma ma uwan ta yarda a ba da shayarwa wata ta shayar, kuma ta yarda da ladan da za a ba wancan ɗin, ko kuma in wancan za ta yi kyauta ne ta yarda. Kaga akwai sharuɗa kenan ko? Sai idan uwa ta yarda, ba kawai za a iya ƙwace jariri a miƙa shi a ce ba a buƙatar shayarwanta, sai idan ta yarda a ba wata. Ta san cewa ita fi kamata, amma saboda wani dalili, wani dalili yana iya sa wata ta shayar, kamar ciwo masala, kamar ba ta da lafiya ba za ta iya shayarwa ba, sai a ba wata ta shayar. Ko kuma ita dai in da yake al'adun su, ita ta fito daga wani babban gida ne, irin su ba su shayarwa, al'adun Laraba suna da wannan, to shi ke. Amma in ta yarda, amma in tana son ta shayar fa, za a iya ba wata? A ba laifi idan kuka yaka nan. Wato kaga wannan ya nuna ba laifi ne ba da shayarwa, ko ba da shayarwa ba laifi ne. Ma'ana me ne me amma babu laifi, halas ne, ba haramun ba ne. Har wala kuma wannan ya nuna ma wancan shi ma kaga walwalida ta yurduna walada hunna haulaini kamilaini ba wajibi ba ne, ko ba lura ba, ba wajibi ba ne. Da wajibi ne da wannan bai taso ba. In kuka ya haka ya kamata, amma in kun yarda ba za haka za ku ba da raino ne, kamar da wasu al'adu suna ba da raino din. Muna cewa alhamdulillah mu al'adar mu ma ba a ba da reno. In kaga ainihin ana renon jariri ba uwarsa ke renonsa ba, to lallai ko uwan ba ta da lafiya ko ba ta da rai. Amma in tana da rai lafiyan ta lau, ita take shayarwa. To kuma har ma muna jin suna ta wai kamfen yanzu a wannan lokaci, suna ta kamfen ɗin cewa ainihin wai iyaye mata su riƙa shayar da jariransu. Suna ta kamfen ɗin tun da yake da can ainihin sun ɗauka wayewa ne, sai a siyo madaran gwangwani a dinga ɗura ma yaro. To musamman 'yan boko, saboda ita ta tashi za ta tafi aiki, an ba ta hutun haihuwa ta gama, sai ta tafi aiki, sai ta bar jaririn ta gaba abinta. To shine nan yanzu suna ta masu kamfen ɗin su riƙa shayar da jariransu saboda suna gani. Mu kuma kun ganin a shari'a an nuna mana nonon uwa shine fi amfani ga. Kun ga inda bambanci kenan da wanda yake bincike wata rana ya gano, da mu wanda yake ainihin wanda ya halitta ne ya gaya mana. Wanda ya halitta ne ya ce mana ga yadda za a yi. Su ko sai sun daɗe suna ta yin wasu abubuwa, sai su gano ashe bai dace ba, sannan su dawo su cewa bai su riƙa. Yanzu ana ta kamfen ɗin cewa iyaye mata su sha da 'ya'yansu. Ce ku je wani wuri ko nan kamfen, mu dai nan ba mu buƙatar kamfen. Mu ko ba ku yi ba da, ko ba ku yi kamfen ɗin ba, za mu abin da ake yi ba mu buƙatar wannan kamfen ɗin. Haka suna ta yi kamar ba su san inda ina suke kamfen ɗin ba.
Ta yi wa'insu wurare haka na har yanzu ba su yayin shayar da jarirai, amma munan dai ana shayarwa, alhamdulillah. To amma kada kuma wani tunanin zai kwaikwayi wasu. Wannan abin da ake koyarwa shine aula. Amma tambaya, laifi ne a ba da shayarwa? Ba laifi ba ne. Shi kuma shayarwa yana da ƙa'idodi fa da yawan gaske, yana da ƙa'idodi a mahallinsa. In ka je maganan shayarwa ka dunga jin magana masu sarƙaƙiya. Don shi nono ɗin nan ainihin har ma yana nonon mace yana haram, yana sa yi intisharin haramci na aure. Wanda in mace ta shayar da mutum ba zai aure ta, ba zai aure yarta ba. Kuma ainihin goggo, ainihin kamar yadda ake samun inna da goggo da su waye da waye na haihuwa, haka ake samun na shayarwa. Saboda haka kamar yadda ba zai auri uwarsa ta shayarwa ba, ba zai auri yar uwansa ta shayarwa ba, haka kuma ba zai auri gwaggonsa shayarwarsa da innan shayarwarsa. To kaga tun da wannan akwai hukumce hukumce irin wannan, dole a kiyaye. Ma'anum rada'a, duk abin da yake aukuwa ta na haihuwa sai koma ta ɓangaren rada'a, saboda ainihin ita murda'a tana da matsayi na daban tunda an sha nononta. Dole kuma ba kuma mujarradin ta zama kayan nono ba ne, kuma da ka'idar nono ɗin mu a wurinmu ba yana nufin ainihin fatan nono kawai za ta bayar ko ta sha wa'yansu abubuwa. Suna cewa ko an sha ƙaiƙayi ko nono na zuwa. Mu a gurin mu ainihin sai ta haihu, ƙa'ida ne, tana da miji, tana da miji ta haihu da shi, to nonon da take ba jaririnta shine za ta ba wani, ita ce ta zama uwar shayarwa. Saboda haka kamar yadda ake da uwar shayarwa ana da uban shayarwa kuma har wala, tunda dole a ce waye uban nono ɗin, a ce wane ne, wato ma'ana wanda shine miji a aure na shari'a aka sami jariri, sannan nono yake zama halas. Amma idan nono mace ta yi zina ta haifi jariri, nonon na haram kuma ba a shayar da shi. To ka gani kenan ƙa'idar rada'a din a mahallinsa. In kana son ka duba babin rada'a ka sha magana mai tsawo, sai ka san shi sosai. Kar mutum kawai ji an ce ai ba laifi a shayar, a je a shiga ɗore-ɗoren ƙa'idodin da ya saba ma kuma shari'a din. Dole ka san shari'a din. Wattaqullaha wa alamu anna Allaha bima ta'maluna basir. Ku ji tsoron Allah, ku sani kuma Allah yana ganin abin da kuke aikatawa. To kaga wannan kuma ainihin ya nuna maka cewa tunda Allah ta'ala ya ce yana ganin abin da kuke aikatawa, ma'ana akwai sakamako. Saboda haka ainihin ku ji tsoron saba masa a abin da ya ce a yi ko a bari. To mun ɗauko karatu, lokaci kuma ya ƙure. Insha Allah dole za mu dakata nan saboda lokacin da ya riga ya gama, har addu'a ma ba zai sami shiga ba. Ba zan magana kan itikafi don yana da tsawo shi ba, amma dai akalla dai a ƙara ƙaimi a wayannan darare masu zuwa insha Allah wal wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Allah ka gane da mu abin da muke karanta, ka shirya da mu da shirin da ke ciki, ka ba mu ikon aikatawa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.